من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, iyaye masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 8 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1443, daidai da 9 ga watan Afrilu, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2022. Ga mu a wannan masallaci a inda muke gudanar da karatuttuka na Alƙur'ani mai girma a munasabar wannan wata na Ramadan. A koda yaushe nakan ce gaba ce muka samu, kuma gaban takan wuce. Irin wannan taruwa na wata guda na 8 ga watan Ramadan, darasi na nawa? Na bakwai. Dan ba za mu ce darasi na nawa? Na takwas ba, sai dai mu ce na bakwai ko? Na'am. Nakan ce a wannan munasaba gaba ce kuma dama ce, kuma daman nan za ta wuce. Za mu haɗu kuma wata ran duk za mu watsi. Ba kuma dole ba ne shekara ta dawo a ce ni ina nan ko malam na nan ko malam Muktar ko wani daga cikin ku tana nan. Har kullun ka samu dama ka yi amfani da daman. In ka bari daman ta wuce shikenan. Bature na cewa opportunity come but once. Ita dama takan zo ne so ɗaya kaɗai. In ka ga ta maimaitu ma wani, to baiwa ce daga Allah. In ka ga dama ta maimaitu maka, to Allah ne ya taimake ka kawai. Ka ga Ramadana ka ƙara gani, sai Allah ya so. Kai kuɗi kai talauci ka ƙara yin kuɗi, sai Allah ya so.
Ka hau mukami ka sauka ka ƙara hawa sai Allah ya so. Kun fahimci magana na? Kowace dama in ta zo da ita ake amfani. In ka sake ta wuce ba kai amfani mai da ita ba, to ba dole ba ne irin ta ta ƙara maimaituwa. Saboda mai ƙoƙari mai amfani da damar mu fahimci abin da za mu fahimta, mu yi aiki da abin da muka gane, abin da ba mu gane ba mu ci gaba da neman Allah ta'ala ya taimake mu mu ƙara sani. Wata ran abin da baka gane ba yanzu nan gaba sai ka gane. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Muna cikin suratu Ahzab a inda muka cike a aya wadda Allah ma ya karanta muka yi karatun kwana biyu a kanta. Ayan la ya ayyuhan nabiyyu la yahillu laka ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahun har zuwa ƙarshe. To kai tsaye walamma kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, tunda dai annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance rasulullah, ya kasance rasulullahi, manzo ne nawa na Allah, wal wasitata baina Allah wa baina ibadihi, kuma shine intermediate, shine wanda yake tsakanin ba Allah ta'ala da bayinsa, mana shine wanda Allah ta'ala ya sa shi tsakanin shi da bayinsa fi bayanin ahkamil ilahiyya, wajen yin bayanin hukunce-hukunce na Ubangiji ta'ala, domin ba za mu samu wani bayani na Allah ba sai ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa abaha lahu Allah ma taqaddama min ahkamiz zawaj, kuma Allah ya halatta mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama irin bayanan da suka gabata na hukunce-hukuncen aure. Aka halatta masa da auren ƴaƴan amminsa, ƴaƴan gwaggwansa, ƴaƴan innarsa, ƴaƴan kawunsa, ko da matar da ta kawo kanta kyauta ba tare da shi ya ganta ya ce mai. Wannan dokoki da Allah ta'ala ya halatta mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam al-khassa lahu, wanda suka keɓanta gare shi, li hikamin, saboda wasu hikimomi iqtadat dhalik, wanda su suka hukuntar da Allah ya yi hakan. To fala budda lahu, babu makawa gare shi aidan min nizamil mu'ashara. Idan an ce masa kai aure kuma ga irin matan da zaka wa aura, ba kuma za a bar gidan haka ba, dole kuma a koya masa nizamul mu'ashara, tsari na zamantakewa. Ba manzon Allah kadai ba, har mu da Allah ya ce ai aure, ba ya ce ai aure kara zube ba. Kun bayyance ni ai? Ka'ida ma shine yadda ake zuwa akwai hukuncin kasuwanci, akwai hukuncin kaza, bai ma kamata ai aure ba, ba a nemi malamai sun mutum bayanin yadda ake yin mai aure ba. Ai shi yasa bai zuwa ko ina, shi yasa abubuwa sai ta faruwa ba tsari. Ita ba ta san me ta je yi ba, shi kuma bai san yadda ake riƙe 'ya'yan mutane ba. Sarka dole ne kaga abubuwa da zagin iyaye da cin mutuncin iyaye da abin da ta yi sai a kare akan wa iyayenta. Ita ma an ta kai ta kawo, ita ma ta kare akan iyayensa. Tun auren na da gishiri da siga da ami da onga da cakwai da mai tauraro, sai an waye gari ya koma yadda ka san an sa mai madaci, yadda ka san an koma a dole ake zaune. Ita ya zama mata karfan kafa, shi ma ya zama mata karfan kafa. Sun koma sun zama takalmin kaza mutu karaba, amma cikin wahala. Suna aure amma kamar suna cikin oven da ake yin soye-soyen nan. Akwai zafi ko babu? Wa ya san gidan biredi? Kin san gidan biredi kusa da gidanku ne ko? Da Allah gidan biredi akwai zafi? Su masu janyo biredin daga cikin da ake soya biredin suna shan wuya? Aha, to aure ya zama kamar gidan biredi saboda tashin hankali. Me dalili? Bai san yadda ake auren ba. Aha, bai san yadda ake aure. Wallahi ina tausaya ma al'ummar da ni nake rayuwa a cikinta. Na kashi 75 a cikin mai 100 wallahi ba san me ake ce ma aure. Kawai abin da mutum yake ɗauka aure, ya aure ya haihu. Ita kuma zaman gidansu ya ishe ta, tana cin tuwo miya bai isa, tana shan shayi da tsinkakken ruwa ba madara, saboda ka bar ta samu wanda zai ringa kawo mata madara. Ita ma ban ta ɗauka wannan shine aure. Aure ya wuce fahimtar da muke mai. Jama'a, bari muku kalma ƙwaya ɗaya. Marriage is life. Naka ce maka rayuwa. Rayuwa ko to aure shine rayuwa.
Duk da ya zama kaga na farko da yanzu mai aure ya fi mara aure ha auren Allah. Mai aure ya fi mara aure ha auren Allah. Domin babu abin da zai baka mamaki da manzo Allah yake ce masahabbai, ko kun san hatta biyan buƙata yana da lada kamar yadda sallah ke da lada? Yanzu da mutum ya je ya zina, me za a bashi? Ka ce mun wuta za shi kawai. Kun bayyanci magana na? Ya riga ya yanki tikitin zuwa ina? To manzo Allah ya ce wallahi duk wanda ya aure, kwanciyar da duk sanda ya kwanta sai an bashi lada. Ka duba a gaba, shi ne ba zai biya bukatarsa, shi zai ji daɗin sha'awarsa, amma ba shi lada. Lada. Sabai sun yi mamaki da annabi ya faɗi wannan magana. Yace wa fi bud'i ahadukum me sadaqa, ɗayan ku ya je ya biya buƙata sai an bashi lada. Sabai suka ce ba mu gane ba. Yanzu ayati ahaduna shahwata, ɗayan mu ya je ya biya bukatarsa, tashi buƙata, shi ne fa yake da sha'awa ya je ya biya, wa yakunu lahu fiha mai ajr, kuma a ce ga lada. Sai annabi ya ce bar muku tambaya, ara'aytum law wada'aha fil haram, shin to da zai je ya biya bukatan ya ji daɗi amma a matar da bata halatta gare shi ba? Annabi ya ce akana alaihi wizrun, za ba shi zunubi? Suka ce ƙwarai, tunda ba matar shi bace. Sai ce to fa kadhalika idza wada'aha fil halal, ashe zai samu lada in ya je ya biya buƙata aure da yake na halal. Wa kenan? Matarsa. Wannan ya nuna maka mai aure ya fi mara aure daraja. Yana sallah yana samun lada, yana zakka yana samun lada, yana karatun Qur'ani yana samun lada, yana zikiri yana samun lada, yana azumi yana samun lada, kuma yana kwanciya yana samun lada. Shi ko wancan yana zuwa ya zina, mala'iku sun juya mai baya, Allah ya juya mai baya, Allah ya hana shi samun arziki, a jefa mai bala'i da musiba da fitintunu, in ma ciwo bai mai ba, ban ji ba, bai kama shi. Mai aure ya fi mara aure. Shi yasa akwai wani hadisi duk da bai inganta ba ko ta ko ina, don a kwadaitar da mutane su yi aure, ake cewa miskinun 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 man la zawja lahu, matsiyaci ne, matsiyaci ne, matsiyaci ne wanda bai da mata. Wa miskinatu wa miskinatu wa miskinatu man la zawja laha, matsiyaciya ce, matsiyaciya ce wanda ba ta dawa miji. In kana neman talaka number 1 shine wa? Ita ce mara aure. Yanzu barin tambaye ku, a cikin 'yan matan da ke zauna nan, kannanmu da 'ya'yanmu, Allah akwai wanda take wuni ko naira 10 ba ta da shi, naira 10 ba ta da shi. Amma ka tambaye ƙawayensu masu aure, kowa ba ta rasa 50, 100, 150. Eh, saboda matsayi ba, tana kwance a gari za a fita ake aje mata 1000 kan miro. Ce to ga 1000 nan a siyo man gyaɗa, a siyo ƙwaya, ɗan samu a ɗan haɗa mana abin nan. Ta ce to ba matsala. In ta fito tsakar gida da 1000 za ta fito mai ruwan toka. Ke ana naki 1000? Ke ana ganin ki da 1000 sai an tume ki. Ba kya sai da garin, ba kya sai da fallakwabo, ba kya sai da garin mudadis, ba kya sai da ba dole a tambaye ki bai na kika samu. Ba kya sai da awara, ai dole ki samu matsala. Jama'a kuna fahimtar wannan magana? Sannan misali mai mara aure kuma ya isa ya aure, mara aure ya isa ya aure, yana fama da shedanin sha'awa. Shedani bai barin shi ya zauna lafiya. Ta dinga tunane tunane, ya dinga tunane tunane. In ta je gidan ta ita kadai ta tura ƙofa, sai zuciyarta ya ce mata ina ma ba ni kadai ba ne. Shi ma sai zuciyarta ya ce mishi ina ma ba ni kadai ba ne. Sake sake, kwance wannan, kulla wannan. Sai ta mafarkai mara dalili. Kullum mijinta shedani, shi ma kullum matar shi wa shedani. Da shedan yake take kwana, da shedan yake kwana, shedaniya. Daga ran da kai aure wannan shedanin yayi sallama ya tattare na shi ne. Baka ƙara jin shi a gidanka. Ashe kenan mai aure ya fuwa ya fi mara aure. To ba a aure face a san mu'asharatu zawjiyya. Ashen ya ake ce ma marriage life, rayuwa irin ta aure. Rayuwa ta aure rayuwa ce da tafi komai daɗi. In kika baro gidanku kika zo gidan aure, sai kin gane gidan aure ma yafi gidanku daɗi. Gidanku gidan yawa ne. Gida ne da in kin dawo kika ce mama na dawo daga Islamiyya, kin dawo, eh tuwon ki na nan a cikin tukunya, ki je ki sa wuka ki tsaga ki ɗauka ki dan ɗebi miyan ki rage makanin ki. Mama akwai cokali, cokali neme shi a tsakar gida, kanin ki ya ci abinci kila ya wurgar, sai ki wanke ki ɗauko. Mama zan yi wanka ina soso, ɗazu kanin ki ya gama wanka da shi yana nan yara ta a saman ƙofa, sai ki ɗauko. Makilin yau tun yaushe ya kare, yaushe rabon duniya da ayyare ya nemi gawayi.
Da daddare sai ki ji ta ɗaɗa ma ƙanwata duka, wai ta yaɓa mata ƙafa. Ba ta fitsarin kwanci, amma ƙanwata sai ta jiƙa ta. Saboda wuri ɗaya suke kwana. Jiƙa mata kaya ta tashi tana ta tsaki. Gobaran ƙara kwana ke to kwana a waje. Wanda ki kwana nan. Baka da choice a girki, sai abin da aka girka aka baka a gidanku. Kana iya zuwa ka samu mama tuwo miyan kuka a watan Ramadana, to shi ubanki ya kawo, in zaki ce ki ci. In ba za ki ci ba ki zauna da yunwa, to ya na iya. Amma dai ba mu ba da shi za mu yi sahur ba ko, da shi ya ce da shi za a yi sahur, ga yanan na kiɓa shi a cikin roba. Idan kika yi aure ba, kina da zaɓi. Ba wai zaɓi na wai ke ne mai gida ba, ba haka ake nufi ba. Aure yana baki wani irin gata. Malami ne zai fita, zai wahala ka ji ya ce irin kaza nake so a dafa kai tsaye. Sai ka ji ya ce ma matan, me yake gani za a dafa? Ka duba wani matsayi, wa zai miki wannan a gidanku? Babanki zai kira ki ya ce, Saudatu, me yake ganin kin ma isa? Me yake gani za a dafa? Ka ji matsayi na farko. Ke kuma sai ki juya saboda ba da girma. Me ka fi so? Ce ba kuma da abin da yake so ni ina so. Ka ji wani matsayi kuma. Wai duk abin da kike so ina so. Yanzu babanki zai gaya miki ce duk abin da kike so ina so, ke kin isa. To daga nan me zai faru? Me zai faru daga nan? Daga nan zaki iya cewa ya ka gani? Ko me alala ne masa kwai a ciki? Irin farin alalan ne mai dan miyan stew mai kyau haka. Sai mu dan samu juice na abarba mi ko ya ka gani? A'a. Yana da kyau zai fa zai. Shikenan an gama baki lissafin. Shi lissafin ma ana baki ba tare da ana cewa ki kawo canji ba ne. A gidanku duk wani in maman ki ta aike ki da 300 ki siyo kifin 250, kina dawa sai ta ce ina canji. Ina canji. A gidanku in aka sha shayi da madara, gwangwani ɗaya ake juyewa a cikin roban fenti guda biyu. Ka rasa a ina madarar ta bace. Ita madarar a ina ta bace, ka neme ta ka rasa. Inda da bako aka gama haɗawa ya zo daga baya, in ka ce mai da madara zai ce to a ina aka sata, ai ban ganta ba. Ce wallahi an sa gwangwani ɗaya, abin ne saboda roban fenti ne har biyu, ka san mun kai 33 ne a gidan. Yanzu kuwa daga ke sai shi, kuma saboda tsabar gata cewa zai zuba mana, ko da za ki zuba ya fi nashi ma ba zai ce me yasa kika zuba ya fi nashi ba. Ba maganar Milo ko Ovaltine ko Malti ko Bombita ake ba, 3 in 1 ake yi. Mai kaurin nan shi za ki zazzage. A gefe guda ga wani kwai nan, haka wuni baka jin azumi. Kuma ba gaskiya ba ne? In ba aure bai na za a samu wannan? Ba inda za a samu wannan. A gidanku ba idan tuwo ya ragu, ƙoƙari kike ki karɓa ki gugutsura ki busar, saboda akwai ranan bacin rana. Kun manta ranan bacin rana? Ranan da mama za ta ce baba za ka fita toya, ya ce a yau ba koko. Ke kuma dama an faɗi a kunnen ki ce to yau bacin rana ya zo. Dama ina da busasshen tuwo. Daga nan zaki nemo ɗan yajinki, ɗan ragowar manjanki, ki je ki ɗan ba su tsoro a cikin garwashi, ki ɗan yayyanka tuwonki ki zuba, ki ɓoye a wata kwana ki cinye ki sha ruwa. Ranan ɓacin rana ke. Ka je ka bincika, da wuya ka ga mace a gidan aure tana busar da tuwo, in dai ba rayuwa ta kai rayuwa ba. Yana da wahala. Amma gidan iyaye akwai yawa, suna da hidima. Dole abin da ka gani shi zaka karɓa. Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda haka ina tabbatar mana jama'a, rayuwar aure ba abin da ya kai ta daɗi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake girmama aure. Yace annikahu sunnati, ya ce fa man raghiba an sunnati falaysa minni. Yace ni aure tsarin rayuwana ne. Duk wanda ya kyamaci wannan tsarin na aure, ya ce annabi ya ce ba ni bashi. Tashi ana aure hani kura ban da wani magana aure, to kai ki zauna. Ko shi ana magana aure ya ce kai ba zan iya wahala ba, kakkai. Mu mun shirya wahala, ne wahala ne mu mun shirya zani. Insha Allah daga wahala sai daɗi. Inna mal usri mai. Ba dai wahalar shine kawo ce ba ne ba da siyan kaya da hidimomi ko a haihu ka ɗauki nauyin jariri da uwa shine wahalar ko insha Allah lada na nan a lahira. Da wanda ya wahalan da kai da baka yi wahalan ba duk za ku tafi lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya samu labarin wasu wanda suka ce ba za su yi aure ba, ya ce kai ba za ku yi aure ba. Annabi ba da kanshi yake nemo ma mutane aure da kanshi, sai je gidan su mutane ya ce eh ku wance nake so. Ya Rasulullahi mun gode, mun gode. Ya ce ba ni zan aure ta, zan ba wani ne. Ya Rasulullahi ai wannan kace zaka ba, ai shikenan, ai ga yana an baka ya Rasulullahi. Manzon Allah kanshi yake zuwa nemo mutane. An yi lokacin da mu da kanmu muke ma ɗalibai magana, wance eh wannan mutumin kirki ne, ki aure shi. Ɗalibai suna mara mana baya, suna jin daɗin tsarin da muke ba su, ana tafiya masha Allah. Daga baya sai muka samu akasi, sai ana ce mana wai yanzu ba ta aure sai wanda malam Tari ya bata, in ba malam Tari ya ce ta aure ba ba za ta yi ba. Sai muka janye jiki. Kana son girki mai daɗi, learn all everything, sai ka rubuta ka ajiye, ya zama maka kaman wani BODMAS, irin wanda in za ka yi solving a mathematics equation, mathematics issue, za ka yi solving, keep your BODMAS aside of you. Bracket of division, multiplication, addition and subtraction. Aje shi gefe guda. In ka kalli abin da aka baka ka ce wannan bracket ne, ka ɗauko tsarin bracket kai solving. Wannan division ne, ɗauko tsarin division kai solving. Wannan multiplication ne, ɗauko tsarin multiplication kai solving. Wannan tsarin addition ne, ɗauko kai solving. Wannan tsarin subtraction ne, ɗauko kai solving. Haka za ka yi matsarin abin da mai gidanka yake so, sai rayuwa ta yi maka mai kyau. Amma kina rayuwa da mutum baki ma san abin da yake so, baki san abin da sai za rayuwa ya miki daɗi. Dole ne in ya je waje ya ga wata sai ya ji tana burge shi. Hira kawai in suna yi sai ya ji zai iya awa ɗaya a can, ke ko baya yin minti 15 da ke. Dalili shine ba ku san auren ba. Kuma ana samun matsala da yawa daga ɓangaren iyaye. Shine yata ta zama baliga, saboda haka yanzu miji nake nema ta samu ta aure, an wuce wurin. Akwai saura mama ya haƙuri, barin koya miki. Me kike wajen koya mata in mijin ya zo yadda za ta zauna da shi? In ke kina jin akwai nauyi na kunya tsakaninki da ita, me amfanin ƙawancen ku da juna? Ah, ƴata ce, ni ba zan iya sakin jiki in gaya mata wani abu ba, in haɗa ta da ƙawata. Ta sa riga biyu, uwa kuma ƙawa, ta shafa mai idan ta tokawa, ta karanta mata komai, har abin da ma in aka gaya mata ranar sai ta ji kamar kanta zai tsage. Ke in mai gida ya zo yi kaza, yana son a mai kaza, yana son kaza, ki bata rai, ki koya mata, gobe ta zo a ƙara ranar karatun kenan. Ai wata 3 ana yi ko wata 6 kafin aure ta shiga tana da wayewa. Ƙasar Mauritania, ƙasar Sudan suna ba koyar da aure muhimmanci kafin aure. Shekara ɗaya ake, wata 6 koyar da girki, wata 6 koyar da girki da kwalliya, wata 6 koyar da yadda ake zaman aure. Shi yasa sai ga mutum ya mutu da mata ɗaya wallahi. Ita ce 1 amma times 4. Ita times 4 ce ma gaba ɗaya. Ɗaya ce amma ta zama ninki 4 ce ita. Saboda komai ta sani, komai ta iya. Ka je ɓangaren addini daban ce, ɓangaren girki mamawanci, ɓangaren kwaliya ba irinta. Halittar da Allah ya mata kuwa sai ta nuna maka darajar halittar da Allah ya mata. Akwai kurakuri da yawa da ake. Bari ba mu misali, a yaƙuri karatu ne ya kawo. Halittar ya mace da halittar ɗa namiji ba ɗaya ba ne. A cikin jikin ya mace Allah ta'ala ya aje wani abu da ake ce masa hormones. Abin da ake ce ma hormones wasu ababe ne wanda su Allah ya aje su ne idan suna samun kulawa to budawa suke, sai su dinga budawa, sai su dinga budawa. Shine za ga yarinya karama yar siririya ana aure da ita, lokaci kadan ta samu kwanciyar hankali sai ta barke wuri. Da ƙofar ɗakin ta kaman wancan ƙofar ne da maman da ke zaune, ana nan sai an balle an mai da ita kaman ƙofar gate. Me dalili? Ta huta. Kaga miji ya huta. Ce mun ɗaya, ita ma ta gane mace ce. Ce mun biyu, iyayenta ma su gane su ta samu wurin huta. Ku ce mun uku, dangin miji su ce kai riƙe ta, wallahi ba a sakin irin wannan. Eh, ta huta. Ta huta. In yi kuskure ya sake ta to in bai hankali ba sai ya hawan jini. Dan yana nan zai samu wani wanda ba zai iya bata abin da shi yake bata ba. An gane ai, yayi me ya ɗauka kuma su wuce ta ƙofar gida. Su wuce ta ƙofar gida. Mutane da ba sa ganewa, iyaye ba ku gane me ya kamata ku yi wajen bunƙasa halittar ƴaƴayenku su zama wanda sun je gidan aure sai dai mutu karaba. Ba ku iyawa, ba ku shirya varieties na abinci, wasu combinations dan an haɗa kaza da kaza yana haifar da kaza, an haɗa kaza da kaza yana haifar da kaza, sai ka samu wai mace ce. Mace ce wannan Amma bata san abin da za ta yi ta protecting halittar jikinta daga lalacewa ba, kuma shekarunta bai kai ko'ina. Duk abin da ake ce mace mace saboda shi duk ya tafi, kuma shekarunta bai wuce 25, 28 ba, amma duk abin da ke jikinta na matantaka har ya tafi. To ke kina shekara 20 da wani abu, abin da ke jikinki ya tafi, to kina nufin kin ba sama zai dawo ba. To yanzu me zai hana mai gidanki ya kalli mai wannan halittar ya ce me yana so? Kuma in ya ce yana so, sai ki ce wallahi ba isa ba, sai dai a mutu, sai dai sama ta faɗo, ya ta faɗo a kan ke kadai, wallahi tallahi ta faɗo miki. Shi ya bai saba ma Allah ba. Saboda wajibi ne mu gane wannan. Aure babu abin da ya kai shi. Allah ta'ala ya halatta mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam auren wasu mataye, sa'annan kuma sai ya koya masa nizamul mu'ashara fil bait, irin tsarin zamantakewan aure a gida, baina nisa'ihi, tsakanin shi da matayensa, hatta lam yamna'ahu shay'un, hatta la yamna'ahu shay'un min ghayratihin, ta yadda babu wani abu da zai hana masa zamantakewa da su na kishin su, mana duk kishin su kada ya hana masa ba kowace mata mai haƙƙinta. Anil qiyami bi wajibatil ummati al'amma, wajen tsayuwa da wajibai na al'umma wanda yake gamamme. Kullum matsalar da ake samu guda biyu ne. Ko dai kaga matan suna kishi. A lokacin da mata ke zazzafan kishi, maza kala biyu ne. Namiji na farko shine wanda yakan ɗauki tsoro da barazanan wata ya sa a rai har ta hana masa yi ma wata mai adalci da bata haƙƙinta. Ana da wayannan mazajen. Yana son wannan kuma ta da fitina, ta da balli. Saboda sai ya biye ma damuwarta, sai ka ga bai iya sakin jiki wajen baiwa ɗayan wa haƙƙinta. Ana da wannan mazan a gefe guda. Ana da namiji namiji wanda duk abin da zaki yi zai bakki ki tsiya ta kunki, amma ba bai hana ya ba wancan mene haƙƙi. To kuma dama ita ɗayar da ake kishi a kanta, abin da zai sa mata damuwa ba kishin yar uwarta ba ne damuwarta, damuwarta kishin ya sa miji ya kasa bata kishi, ba za a raba su da shi ba. Ɗabi'a ku ne. Allah ta'ala baya son ka bari matarka ta hana ka baiwa ɗayan mai haƙƙinta. Ashe sa ake rabon kwanaki ba, a shigo mata da raha da far'a, a zauna a bata lokacinta, a ci abincinta, ita ma a nuna mata an gamsu da abincin, a yaba kwaliyanta, a yaba adonta. Tana son hira a zauna a yi, tana son biya buƙata a yi, ana fita anguwa a je da ita, ita ma tana buƙatar a yi mata wani abu a yi mata. A tashi da safe ta gasgata cewa ita ma an kwana a ɗakinta. Za a fita da safe ita ma a ga yadda ake rabuwa. Na duk kishin wancan ir bala'in dole ta daina. Saboda me yasa? Ta yi ta ɗauka za ta yi nasara mai a kanka, kuma ba ta yi ba. Kashi na uku, idan zafin ya yi zafi sai a saki wadda ake kishi da ita, saboda mai kishin ta hana a batta ta zauna tare, sai a sake ta. Wannan duk ba adalci ba ne, ba haka ake yi ba. Duk wani kishin da ake an yi a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A gidan manzo Allah mace ta kira mace ƴar Yahudawa, bai sa an saki waccan ba. A gidan manzo Allah wata ta ɗauko abinci ta ce a kai wa manzo Allah, wata ta turo bai wata ta yi kwalla da kwanan, ya sama ya kulikulun kubura, ya fado ya fashe, abincin ya watse. Kai, ta ce ya Rasulullahi, ka ji abin da aka yi. Manzo Allah ya zo ya ce a haka haka yi. To da yake abinci ne irin wanda ake iya tsitsince shi a kakkaɓe a ci, kamar yanzu ka ce donut ne, kun gane ai, ko ka ce cake ne wanda ba zai fashe ba, wani abu dai wanda ba wai in ya haɗu da ƙasa zai lalace ba. Annabi ya sa aka tsitsince, ya ce ina za ka yi wurin ka za ka yi, ce za ku mu ci kuma da ni da sahabbai. Kaga yanzu ita matar da ta aiko ta ji daɗi, kuma annabi ya ce wallahi sai an maida miki da kwano, kwanan da ya fashe wallahi sai an maida. Annabi ya je ɗakin ta ya duba tangaran ɗayar, ya ɗauko ya miƙa ma wannan, je ki kai ɗaki. Haka yake yi, duk tsiyarka ka bari. Allah bai ce a zauna da kai kai kaɗai ba. Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, kuma shikenan shikenan, kuma shikenan sai ki ce sai ke kaɗai, ke wallahi ba za a yi ba. Karshen ta babanki ma a gidansu ba shi ka ba mamanki ba ne ita kaɗai.
Yau to ko mamaki ne ke kada a kita kada ne a gida, doka ce ta gidanku sai ta zama dokar gidan wani. Malami, in za ka yi kai da wuri, shawara nake baka. In ka bari yaran maman yara suka girma, za ka samu matsala. Eh, tana nan tana jina wanda za a yi mawa uwar gida, to ta jini mana ƙarya nake, ya karatu nake yi. Ya ta ce kanwata ne, gaskiya na gaya mata, ke yanzu zaki bari ma a yi da wuri, ke bari a yi da wuri. In ka bari su khairin layi suka dago, dama ga su jibga jibga, sai su hana wata zama, sai ka je ka koma mahuta da rigasa. Kai kenan yau kana ina? Kana mahuta wa ai kana nan a wuri ɗaya, ka fito ka shiga can, ka fito ka shiga can, an daɗe ba a yi yaki ba. Qala ta'ala, Ubangiji ta'ala yake cewa, mun karanta to na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء، فمن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Ubangiji ta'ala a wannan aya ta 51 a cikin suratul Ahzab, malamai sun ce ayat tana da alaka da wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi, shine matan da ta yi kyautan kanta ga wane? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce malaman da ke da wannan ra'ayin suka ce idan wata ta yi kyauta na kanta gare ka ya Rasulullah, turji man tasha'u minhun, wanda ka ga dama daga ciki ka jinkirtar ka ce a'a bana buƙatar ki. Wa tu'wi ilayka man tasha, wanda ka ga dama a ranka kaso bayan ta yi kyautar kanta ka janyo ta ka ce ina buƙatar ki zo mu zauna zaman aure. Sashen malamai suka ce in an yi kyautan gare shi ya zaɓi wadda ya ga ta yi masa ya bar wadda ba ta yi masa. Shi ne fassaran turji man tasha'u minhun, ai tu'akhir, ka jinkirta ta kace ta yi haƙuri ka lallashe ta, wa tu'wi, ka ba ta ma'awa da mafaka ta zo ta zauna tare da kai, ka karɓe ta a matsayin wa mata. Wannan shine tafsiri na farko na malaman da suke ganin yana da alaka da wane? Da wane? Da waɗanda suka yi me kyautar kansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa idan an mai kyautan wanda ya so ya karɓa ya karɓa, wanda bai so ba ba ya bai. Sashe suka ce a'a, ana nufin matansa na gida ne. Ana nufin mene? Matansa na gida. To bar mu ji. Turji man tasha'u minhun ay tu'akhir, ka jinkirta wadda ka so, ka kyala wadda ka so, ranar girkinta ya zo in ka ga dama kana iya mene? Barinta, ka ƙyale ta, baka je girkinta ba. Shine turji me man tasha'u minhun, ai azwajak, daga cikin matayenka, annawbatiha, daga ton ɗinta na kwana. Ba ana rabon kwana ba? To Allah ya ba annabi wata dama shi kadai duk duniya, ce kai mun baka dama, in yau ka shigo gida ka ji mai girkin ba ita kake da buƙata ba, kana iya ce mata ya haƙuri, yau ba girkin ki zan zo ba, yau zan je girkin wance ne. Allah ya ba manzon Allah wannan daman shi kadai, shi kadai duk duniya, shi kadai. Wato uwi tadum shine ka janyo, ka yarda, ka gamsu da zama da ka koma girkin wadda ka so ilaika gare ka a ranka man ta sha'u wadda ka so ka je girkinta. An baka wannan dama min hunna daga cikin su, fatatiha, sai ka je mata kai girki da ita, ka kwana a ɗakinta. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai aka ba wannan dama. Wanda yasa masu aqidar qalaqatu ko mu ce alqur'aniyun Duk wanda ya san labarin su, ko wata wadda wata ta taba fadawa auren wani ta ji labari, za ku ji an ce suna da wannan tsarin. Saboda su ba su ce wai annabi kaɗai aka ba daman ba, su sun ce an ba kowa daman ne. To an ba kowa daman, za a yi rikici ko ba za a yi ba? Za a yi rigima. Wannan yana daga cikin khasa'isun nabi. Karatunmu na kwana biyu da ya wuce mun faɗi wasu khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne wasu ababe keɓantattu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma shi kaɗai aka ba. Jama'a ku ji da kyau. Sai Allah ya ce wa man ibtaghaita, duk wacce ka nema a ranar talabta, kace ki shirya kwaliya da wanka, gyara wurin kwanciya, yau muna tare, mimman azalta, daga waɗanda ka ja jiki daga gare su, min alqisma, ya zama baka yi rabon kwana da su ba, fala junaha alayka, ba laifi akan ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fi talabiha, wajen neman ta da kai kace yau ita ce a girkin, wa dhammiha ilaik, da kawo ta gare ka ko tafiya zuwa ɗakin ta. Ai fa anta mukhayyarun fihin, Allah ya baka zabi ya manzon Allah, ta'amalu ma tarahu, ka aikata abin da kake gani maslahatan lak, maslaha ce gare ka, wala hunna, da su ma jami'an gaba ɗaya. Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam wannan dama. Dalika takhyir, wannan zabin da aka ba manzon Allah, adna, shi yafi kusa, ila an taqarra a'yunuhun, ransu ya samu kwanciyar hankali, wala yahzan, kada su nuna bakin ciki, wa yardaina, kuma su gamsu su yarda, bima ataitahun, da irin abin da ka kawo ka ba su. Walam yadhkur al-mukhayyar fi, ba a ambata abin da aka ba da zaɓin akan sa ba, li'annahu bi hukmillah, domin ai abin yana ƙarƙashin hukuncin Allah ne. Wato ma'ana za su gamsu da abin da Allah ya yanke akan su, kulluhun su gaba ɗayan su. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Allah ta'ala ya san abin da ke cikin zukatanku, min amrin nisa, na al'amarin mata, wal mailu ila ba'dihin, da karkata zuwa ga sashi. Mana akwai lokacin da zuciyar mutum zai ji waccan yafi sha'awa ba waccan ba, kuma ko da kila wadda za a je gare ta ita ce wadda aka baccan ita ce mai girki, kila wata ko dan irin adonta, ko dan irin wani abu nata, ko dan irin yanayin yadda take, ko dan irin wasu ababe dai na mu'amala tsakanin kawa da ita, sai ka ji ba girkinta ba ne, amma kila ita ce a ranka kuma. Ba yana faruwa da maza ba su yi kuskuren kiran sunan wata a wurin wata, ko ba a yi? Eh, yanzu malami ne duk da ya ƙara aure, in dai Ummu Khairillah ba ta yi haƙuri ba, abin da zai faru kenan. Ana zaune, kila wanda zai auro sunanta Sauda, kila wanda zai auro sunanta Juwairiya, kila sunanta Habiba, kila sunanta fulana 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 fulana. To koma mai sunanta, yana iya zuwa wata ran ana zaune da Ummu Khairillah, sai kawai ya ce mata Habiba, inna lillahi, haƙuri wallahi. To ya ta iya ba da ta iya. Haka ita ma nafsu shay sayahduth, irin abin da ya faru ita ma wata ran zai faru. Ita ma ana zaune da Habiban, wata ran za a ce mata me, Ummu Khairillah, ya haƙuri da Allah, Allah na ɗauka na ɗakin. To kuma ku yi ta haƙuri, ku yi ta haƙuri, eh, ku yi ta haƙuri. Kuna da kishi, in aka kira sunan wata a girkin ku ba za ku so ba, amma ku yi haƙuri. Duk mutumin da kake mu'amala da mutane da yawa kullum, wallahi wata ran sai ka kira sunan wani a wurin wani. Na sha ce ma Malam Sirajo, Malam Bashir, zan kira shi na mazanta, Malam Bashir ya haƙuri, Malam Sirajo, me dalili? Ana tare koyaushe, za ka kira sunan nan a yini baka san ko sau nawa ba. Malam Sirajo, Malam Bashir, za ka kira baka san ko sau nawa ba. Mantuwa na iya sa ka kira wani da wani, amma ku ba kuwa ba da uzuri, ku ba kuwa ba da uzuri. Ai kawai ita ce a ranka, ita ce a ranka. Allah da ya samu dace. An ce mun wata rana wani yana da ya sunanta Aisha, to kuma yana da mata mai suna Aisha. Sai ya je ɗakin matarsa uwar gida, na manta sunanta da aka faɗi, sai ya kira ta da suna Aisha. Ita wa uwar gidan sai ce, oho, dama yanzu ka shigo baka daɗe ba, koma can. Sai ce a'a, ba ita bace, sunan ƴata ce ya zo min yanzu, na gama bata umarni ta ɗauko min kaza. Shi ta ce wa ƴata ka ce a ranka? Kina kuma yaci magana ai yayi iya ƙoƙari ya kwantar da hankali, ta ce Allah ba ta yadda ba, ba za ta yadda ba ita, tunda sunan kishiyar ta wa, tunda ba ku ɗauki kanku ƴan uwa ba, abin da kuke ɗaukan kanku kishiyoyi.
Abokan fada, abokan makamai. Wannan na da takobi, wannan na da takobi, wannan na da wuka, wannan na da wuka, wannan na da kibiya, wannan na da kibiya. Kowa ya mallaki kayan fada. Haka kuke ɗaukan kanku. Shi yasa ba yadda za a yi a kira da kuskure ku yadda. Kuma wannan dole ne ya faru wata rana, wallahi. Dole ne ya faru. Ai ƙwaƙwalwa ce. Min amrin nisa'i wal maili ila ba'dihin, na al'amarin mata da kuma karkata gare su, ay ghiratihinna hatta ala ghairi dalil, irin kishin da suke yi har ma kishin wani lokaci yakan faru babu dalili, ka rasa dalilin kishi. Yanzu ba sai ka sa jallabiya a ɗakin a girkin wata da yadda da'irar ka sai ka fito. In girkin wata ya zo sai ka samu wata shadda da hula sai ka karya. Sai wannan da ka sa jallabiya an kaje za ka yi mata sallama ka fita, a ce eh ni ne ai wanda ba a ɗauke na bakin kowa ba, ni yanzu jallabiya aka samu. Ita ko wancan ai an sa wata shadda tunda ita ce wanda matar so. Ka ji wani kishi mara me, mara dalili, mara dalili. Ko kuma wannan ta fito da kwanukan wanke-wanke, sai aka ga abincin nan sai da aka ga makerin kwano ka cinye tsaf. Wannan ko da ta fito da shi an ga akwai ragowa, ce eh ai ni ne ban iya girki ba. Wance da ta fito da kayan wanke-wanke jiki ai na ga babu ko ɗaya ka cinye duka, ni ko gashi nan. Abin da ba dalili, ba dalili. Wata jallabiya da ta taba dadewa sosai, ina cikin duba kaya sai na ganta nace kai yau dai bari in sa wannan. Wai ina sawa, wai fada muke yi, wai fada muke yi, fada muke yi, wai na sa jallabiya, wai fada muke yi. Yanzu muna fada ne sai in sa jallabiya. To in dai ba kana so a zage ni ba, ka cire ka canza. Shikenan sai na biye maɓeran a taɓari, sai na ce a ciro wanda ake so in canza. Sai aka ciro, ya ce to sai a nemo hular da ta dace da ita. Aka nemo aka aje, na ce to na gode, sai na canza sai na cire. Sai aka naɗe aka mayar aka aje, sai aka yi min text, wallahi na ji daɗi abin da kai mun. Na ji daɗi abin. Wato da na fita da jallabiya to ba a ji daɗi ba. Ka duba wani abu malam. Shine malam yake cewa wa ghirati na au ghirati na hatta ala ghairi dalil. Kishi mara dalili. Ba dalili. Kowa ka kuke. Malam ya ce ruya an Aisha radiyallahu anha, a ruwaito daga uwar mu Aisha Allah ya kara mata yadda, qalat tace kuntu agharu, na kasance ina nuna kishi ala nabi sallallahu alaihi wasallam akan annabi min allahi daga matayen nan wa habna anfusahunna li rasulillah, wanda suka nuna sun ba da kyautan kansu ga wane manzon Allah. Wa aqulu hannakan ce aw tahabul mar'atu nafsaha li rajulin, dama mace za ta iya ɗauko kanta ta namiji mai kyauta. Kai ni abin nan yana damuna, wannan wani irin zubar da kai ne. Wai ita Aisha tana gani ai abun kunya ne mace ta kyautan kanta ga wane manzo Allah. Falamma anzalallahu azza wajal, da Allah ya saukar da turji man tasha'u minhun. To yanzu ga wata matsalar tafi wancan girma. In ta Aisha tana magana ne akan me? Ta waje ta kawo wa kyautanta kanta. To yanzu ga doka a cikin gida, an ce ma annabi ya jinkirta wanda ya so, ya karɓi wanda ya so a ranar girki. Shi yanzu ba a ce masa dole ba ne sai dai ɗakin mai girki zai je, an ba shi dama duk ɗakin da ya ga dama ya je. Qalat ta ce, da ni ina ganin ta waje ma ta shigo ta ce tana so akwai matsala. To yanzu ga wata doka kuma a cikin gida. Yanzu kirkiri ranar girki na yana iya juyawa ya me ya tafi wani wuri. Aisha ta ce na shiga uku ne ko. Kun gane abin da zai dame ta ai, irin yau a ce ni ke da girki kuma ba ɗaki na za a zo ba, zuciyar shi ta karkata zuwa wani ɗaki. Kala ta ce wallahi ma ara rabbak, ni dai ina gani ubangijin nan naka illa yusari'u fi hawaka, kawai goyon bayan ka yake kullum. Kawai yana duba zuciyarka abin da ta fi so sai ya ce je ka yi. Eh kawai in ya duba zuciyarka yau Sauda yake take so sai a ce tafi ɗakin Sauda. In ya duba zuciyarka yau Ummu Salma take so ko ba ita take da girki ba sai a ce tafi ɗakin Ummu Salma. Allah nan naka yana yawan biye ma abin da ranka me ke so. In ji wa kenan Aisha. Wa kana Allahu aliman, Allah masani ne bi khalqihi game da halittunsa, fa yafridu alaihim al-ahkam, Yana farlanta musu hukunce hukunce bi qadri masalihihim, gwargwadon maslaharsu, gwargwadon abin da zai inganta musu rayuwa. Haliman, Allah mai haƙuri ne da juriya, an iqabihim, daga azabtar da mutane, ma damar za su yi laifi su tuba, Allah baya bukatan yi musu azaba. Fayanbaghi, ya kamata an tattaqi maharimahu, lallai bawa ya guje ma ababan da Allah ya haramta, li'anna intiqam al-halim, domin kamu na mai haƙuri, wa ghadabahu, da fushin mai haƙuri, amrun azimun, al'amari ne babba. Duk mutumin da ke da haƙuri aka kai shi wa bango, to ɗaukan matakin shi yafi na kowa girma. Kun yadda? To Allah mai haƙuri ne, ana yi yana kau da kai, ana yi yana kau da kai. Duk ranar da ya ce zai ɗau mataki akan abin da ake yi, abin ba zai yi kyau, abin ba zai yi kyau ba. Ƴan uwa, ƙarƙashin wannan matsala gashi dai an ba manzon Allah dama, yana iya zaɓen wanda ya ga dama a ranar girkin da ya ga dama, kuma ya ce ita ce mata a ranar, kuma ya umarci mai girki ta kawo masa abinci ya ci, kuma ya je ɗakin wata. Allah ya ba shi wannan daman shi shi kaɗai, banda sauran wane matayi. Amma duk da haka Ibn Abbas ya ce nazalat fi azwajihi sallallahu alaihi wasallam, wannan doka ta sauka ne tana magana ne akan matan annabi, su ne Allah ya ba dama yayi wannan akan su. Wama hada, amma wallahi dan Abbas ya ce duk da wannan kana yaqsimu lahun, bai ɗauki abin da Allah ya bashi daman ba na ya ɗauke girkin wata ya kai ma wata, baya yi. Wallahi haka ya ci gaba da musu rabo. Gashi ma an bashi dama. Ku gaya min da wani mutum ne a yau aka bashi wannan dama. Kun bayyance ni? Ku kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya su kutun guda tunda ta sauka har duniya ta kare za a ci gaba da karanta ta. Baka yi saka ka haddace suratu Ahzab ba ko karanta suratu Ahzab ka bar turji. Dole sai ka karanta turji man ta sha'u minhun. To amma me ke faruwa? Annabi an ce bai taba ɗaukan girkin wata ya kai ma wata ba. Qalat ash-shafi'iyya, mazhabar Imamu Shafi'i suka ce lam yakun al-qism wajiban alai, shi rabon kwana ba wajibi ba ne akan sa. Shi wa ban ji ba, amma wajibi ne akan sauran mutane. Duk wanda ba manzo Allah ba tun daga kan sayyidina Abubakar har duniya ta kare, rabon kwana wajibi ne akan shi. Amma rabon kwana ba wajibi ba ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisha, Aisha tana faɗi riwayan wani bawan Allah Asim al-Ahwal, ya ce Aisha tace anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yasta'dhinu fil yawm al-mar'a. Annabi ya kasance a ranar girkin wata mata, a ranar mene? Girkin wata mata, yakan zo ya zauna da ita. In yana son wata matar daban, sai ya zo yana neman izini wurin wannan mai girkin, minna daga cikin mu inji ta. Sai ya ce ina roƙon kin yadda zan je ɗakin wanci, kin yadda? Shi fa an ba shi dama ne, ba sai ya ce musu sun me sun yadda ba, amma zai zo ya ce ma wata kin yadda ina son je ɗakin wanci. Ba da an nazalat hadhihi aya, kuma fa bayan ayan ta sauka ne, dokar ta zo, je ka inda ka ga dama. Amma duk da haka Aisha ta ce yakan zo ya ce zan je can, kin yadda? Ta ce wata ran Asimul al-Ahwal ya ce sai na ce ma Aisha, fa qultu laha ma kunti taqulin, to ke idan ya zo yana neman izinin ki me kike ce masa? In ji wa wancan mai riwaya yake cewa na tambayi wa Aisha, in ya zo yana neman ki bashi izini ya je wani wuri me kike ce masa? Fa qalat, tace kuntu aqul, nakan ce idza kana zalika ilai, gaskiya in dai ni ne zan ba da dama, in dai ni ne, fa inni la uridu Rasulallahi, ni bana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an uthira alayka ahada, in fifita wata akanka, ni wallahi bazan iya ba. Wallahi in dai ni ne zan ba da dama to ayi haƙuri, a bari ranar girkin ta kaje. Tace haka nake cewa, in ji wa? Tace kuma sai ya zauna a ɗakin nawa. Ko kuna fahimtar maganan kuwa? Yace mata me kike ce masa in ya zo? Ce cewa nake ni dai in nawa girkin ne ya Rasulullahi, a duba ni wallahi bazan iya ba, ka yi haƙuri ni dai ka kwana a nan, ba dai jibi ba ne, aika je can. Abubuwa biyu ya kamata mu koya a nan, irin kyakkyawan mu'amalar manzon Allah ga matayen shi. Kyakkyawan mu'amala, Allah ya baka dama kuma kana neman izini.
Kun fahimce ni? Sannan manzo Allah ya ba da ƙofa buɗaɗɗiya ga matayensa, duk mai magana ya faɗi ra'ayinsa. Ko kalle da Aisha take magana. Shi daidai da mai gida ya zama yana zama da iyali a zuwa tattauna matsala, kowa ya faɗi mai ra'ayinsa, ƙarshe a samu final decision, sai a samu ƙarar, sai a zauna a kai. Hatta irin abubuwan nan na yau da kullum na gida. Lala siyayya za a yi, ce to ku zo mana, me kuke ganin za a saya? Kila sun ga wani abu a idansu da ya fi musu mai sha'awa. Kowa tana da dama. A ya je can kila yana kasuwa ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Da Allah sa hands free dukan ku kuji. Ba sai na kira kowa daban-daban ba. Sai ta sa hands free. Gana a kasuwa, wata atamfa na gani. Na riga ma na ɗauki hotonta na sa a WhatsApp, barin tura ku gani. Ta yi muku? In ba ta yi muku ba, in akwai wata tunda ina kasuwa, ku ku turo min ita ta waya, sai in shiga in duba muku. Wannan abu ne mai sa rai ya ji daɗi a zamantakewan gidan aure. In ba haka ba an ji an siyo, an kawo. Ba dole ba ne ya zama kila abin da ranki me ke so ne, ko kuma ya zama matching color da fatar da Allah ya miki. Mata da kake ganin su da kalolinsu daban-daban, akwai kayan da ya fi dacewa da kowace irin mata. Ko wanda baya karɓan fatanta, ko ta sa ba zai mata mai kyau ba. Wannan ba yana nuna in ya je ya siyo bai shawarce ki ba sai ki ce ba za ki karɓa ba, haka ake yi ba. Ki karɓa, ki godiya, ki nuna namiji ne a cikin maza, ki yaba masa abin da ya yi, ki masa addu'an ƙarin ci gaba da ɗaukaka da wadata da arziki. Kuna zaune a hankali kina iya ce masa, mai gida, ban san ko ka lura ba, ja da green ya ɗan fi karɓana, ba ko ta atamfana ba da kake yawan cewa kana so, ba akwai kaza ba, kaga kana shigar da magana cikin a hankali. Zuwa can ya ce to ani kasuwan ne bana so in koma, ce kar ka dan mai gida, ai akwai mata masu sai da atamfofi, in ka yarda in ba su sai su siya, in ya so daga nan kaga sai a siyo wancan. Magana ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba? Amma an kawo miki daga kawowa, daga kawowa, tun a lokacin ba addu'a, ba yabo, ba jinjina, sai ki ce kin aike shi kasuwa. Kai, gaskiya ba ta da kyau. Kai da kaje baka gani ba ne, wannan kaɗai ka gani, ɗanki ne ke wannan magana? Ko kuma ta ƙara da cewa to zan da ya aje ko yara na ɗinka mawa, ko kuma zan bari da dama na kusa zuwa ƙauye. Bai ba, bai ba, ka amsa hannu biyu, hannu biyu ka amsa, kai godiya, kai addu'a. In so samu ne ma ka nuna ai ni'ima ce. Wata tana nan tana nema a siyo ba a siyo ba, wa ma bi ni'mati rabbika fadis, ka nuna sai ya ji daɗi, sai ya nuna an gode ka akan ƙoƙarin da ya yi. Duk da akwai wani abu a ranka sai ka bari sai kun zauna cikin bayani, cikin bayani. Muna da sauƙi da kuke ganin mu nan, ba kwa gane mu ne. Muna da sauƙi. Har yanzu ba a samu mutum da ke iya juya remote ɗin kwakwalwan ɗa namiji irin mace ba. Manzala ne fa ya faɗi. Manzala ya faɗi. Yace ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin. Ban taɓa ganin masu tauyayyen hankali, tauyayyen addini ba. Azhabu bil lubbi rajul hazim min ihdakun, wanda take iya juya tunanin ɗan adam namiji mai hankali kamar ku. Manzo Allah ya ce ma Aisha, ya ce duk da raunin tunaninku kuna juya tunanin namiji fiye da abin da ake zato. Yanzu sai ku canza mai tunani. Nawa za a zo a nemi yayi bai ba, amma matar shi ce yayi sai yayi. Nawa nawa zaka nemi mai kuɗi ka ce ya maka bai maka ba, in ka bi ta wurin matarsa sai ya maka. Nawa? Ga shugabanni an ce da kai akwai wani yaro da yake neman aikin DSS. DSS ya bi proper channel bai samu ba. Kawai sai ya nemi wani yaro ya ce masa, wane e matan wane ne ta taimaka mun, ka je ka same ta. To ya zan yanganta? Ya ce zan baka special number ta. Ita duk wanda ya kira ta da number nan takan ce eh lalle wani wanda ya santa ne. Kawai ka kira sai ka ce mama ina gajiya ba gajiya, mama wane ne, wane wane wane, mama ni ne wane, ba ki gane ni ba, ai mun zauna a wuri kaza. Za ce bata gane ka ba, ce to mama na dai so ki bani dama in zo. To ita duk wanda ya ce ya santa an zauna a unguwan da ta zauna, takan ce ya zo. Yaron na abin da yake nan kawai tashi ya nufo Abuja, ya dinga hasbunallahu wa ni'mal wakil a hanya. Yana samu yana zuwa bakin gate, ya ce mama ce ta ce in zo, ta san da zuwanka, eh me alama? Ya ce ga ma numban ta. To duk wanda ya nuna ma numban a matsayin special number sai a ce ka san mama. Zuwa can kawai sai aka bari ya zo. Yana shigowa ta ɗan yaka irin Sorry, I didn't recognize your face, ban gane fuskan ba. Ce mama, ai lokacin muna yara muna kaman kaza kaza, yanzu na girma ne. Ce okay. To kuma an bashi wasu sirri, an ce ta zauna a unguwa kaza, akwai makotan su wance, duk ya faɗi wayannan makotan. Sai ce ah, you are right, you are right, you are right. To ya aka yi? Sai ta mika, ya mika mata takardu. Ce mama, aiki nake ma, na yi karatu, na da HND, na rasa. Gashi iyaye, babanmu ma ya rasu, mamanmu ne kawai sai kanne awwa. Kai, I pity kai, na tausaya, na tausaya. It is touchable, it is touchable. Ya taba min rai condition ɗinka. Kai, Allah sarki, ba matsala insha Allah. Yanzu abin da za a yi, za ka koma Kaduna ne? To ayan ma yayi ma. Ce ba komai, ka kwanta. Kawai ta kira wani, aka je aka bashi wani challenge, ya kwana abin shi malam, kaji da kwai ya sha, abin da safiya na yi. Ina gaya muku, aka turo mota ta kai shi tasha. Ashe kafin ta kai shi tashan, tun a daren an gama abin da ake. Mai gida na zuwa kawai yana huta inda yake, wata ta same shi kawai ta miƙa mai takardu, ce aiki muke nema. Kawai da kai ce kin san ayyukan nan fa duk sun yi wahala. Ya ce mu ba zai mana wahala ba, mu ba zai mana wahala ba. Kawai take nan kawai ya kira waya a gaban ta, ya ce ko wani yaron mu kaza kaza da sauransu. Ce ranka da an gama, an gama. Minti 30 aka ce an gama ɗora shi a komai, ya hau system. An ɗora shi ya hau system. Ma'aikaci cikin awa 2 a Najeriya. Awa 2 ya zama ma'aikacin federal, ya hau system. Kun san me ya hawa system? Shugaban kasa ma ya ga sunan shi, ya hau system. Majalisa ma ta ga sunan shi, ya hau system. Kwamfuta ta ƙarshe ta ga sunan shi, ya hau system. Aka ce masa nan da kwana 2 za mu yi IPPS, an gama. Tsarin sabon albashi da federal ke badawa an gama. Ina tabbatar muku kawai abin da ta ce masa, washe gari a kai shi ta shaka kuɗin mota ya je kawai sallama da iyaye ya dawo. A satin ya fara aiki. Kuna da tasiri, ba kwa gane wani. Amma ya za ku yi tasiri? Sai mai gida ya fahimci kina mutunta shi, kina girmama shi. Ba ku amfani da wannan damar. Nawa kuke sawa a yi abinda ma bai yi niyyar yi ba sai yi? Kuma nawa kuke hanawa? Akwai gane tasirin da kuke da shi. Kuma masu albarka, hadisi ya tabbata daga Aisha cikin ashabu sunan suka fitar da shi. Uwar mu'mini Aisha take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqsimu baina nisa'i. Manzo Allah yakan raba kwana tsakanin matayensa. Iyaye ku ji da kyau, duk da an ba shi dama zai iya zama da su ba tare da raban me, amma yana raban kwana. Yana raban kwana da shi da iyalansa. Fa yaqul, in ya je nan ya gama, ya je nan ya gama, sai ya ce fa ya'dilu, kuma ya musu adalci wajen wannan raban kwana, yana musu adalci. Thumma yaqul, sai ya ce Allahumma hada fi'li fi ma amliku. Ya Allah, wannan shine aiki na cikin abin da nake iya mallaka. Na raba mu kowace, ba za ta ce na so wata na batta ba. Fala talumni, Allah kada ka zarge ni fi ma tamliku wala amliku, cikin abin da kake mallaka wanda ni bana iya mallaka. Malamai suka ce menene annabi yake nufi kada a zarge shi cikin abin da Allah ke mallaka shi baya mallaka? Aka ce shine soyayyar zuciya. Duk yadda mai gida zai raba kwanaki ba zai iya raba soyayya. Kun ji? Ba zai taba iya raba soyayya. Saboda ku mata ku yi haƙuri, Allah bai kaddara a iya raba soyayya. Misali mutum na da mata biyu, bai isa ya raba soyayya 50-50 ba. Yana da mata uku, bai isa ya raba soyayya 33.3 ba. Ba kwa ji na ai? Yana da mata huɗu, kai na ba zai iya raba soyayya 25-25 ba. Ƙarshenta a cikin huɗu wata ta kwashe 50 ita kadai. Sauran ukun kila suna ta maleji da 50 ne. Kai ya ce me ke sa haka? Dalilan suna da yawa. Wani akwai asali tun sanda suka haɗu, Allah ya jarabci zuciyar shi da son tafiye da kowa. Wani ba haka ba ne, bayan an zo an zauna ne sai ɗabi'un suka dinga nuna kansu, suka dinga nuna kansu. Ita kuma rai tana son mai kyautata mata, kuma tana kin wane mai munata mata. Jibilatul qulubi ala hubbi mai man ahsana ilayha. Lokacin da kika fahimci abin da miji ke so kika tsare, ina tabbatar miki kina samun kaso na soyayya fiye da kowa. Yana son a bauta ma Allah, kina bauta ma Allah. Yana son a kula mai da yara, kina kula mai da yara. Yana son a bashi kulawa, kina bashi kulawa. In ya ce zan yi bacci ban san hayaniyan yara, kina iya ƙoƙarin ki natsa yara don ya samu yayi mai yayi bacci. Ina tabbatar muku, ina tabbatar muku, sai ki samu soyayyan da sauran ba za su samu. Idan ya baki uzuri kina saurin karɓa, Misali ya dawo, ɗalibin ilimi ne, malami ne mai karantarwa, zai yi wani bahas a yau, zai yi wani muhadara, zai yi bincike. Muhadarar nan za ta kai awa 2 ko awa 1.5. Binciken da zai yi ya kamata ya kai awa 3, kuma zai shiga cikin girkinki. Yana zuwa sai ya ce bayan kun gama ci abinci, ki yi haƙuri, ina da karatu gobe da zan yi aure kaza, kuma lallai ina so in yi nazari, ina so in yi nazari. Za ki ce babu komai, ai muna tare, Allah ta'ala ya taimaka, kana da buƙatan wani abu da zan sama maka? Ce eh, ina son ki dafa min na'ana'a, ki dafa min, ki haɗa min da kanumfari, ki haɗa min da citta, a ɗan samu kaza a sa min a ƙaramin flax, a ɗan aje min, ina son dinga ɗan korawa, sana ɗan sama min ruwan sanyi a nan. Kada abin da nake so kenan. Sai ta samo ta aje mai, ta ce na gama, eh, Allah ya taimake ka, Allah ya sauƙaƙa maka nazarin ka, in je in kwanta, eh, sai ta kwanta. Amma saboda bakin kishi, a wallahi baka yi ba, ai jiya baka yi muhadaran ba da kake can daki, ai tun 9:10 na ji kuna ta hira, ni ne da aka shigo, ni ne muhadara za ta kare a kaina. To ka bari in ka fita ka je can sai ka yi. Wannan ba mace bace, ko yana iya zuwa maka, yana iya zuwa maka. Akwai wani abokina da ya taba gaya min irin wannan ya faru da shi, ne ce to laifinka ne, ka san me za ka yi? Na ce na rantse da Allah idan ni ne zan fita ko tana so ko ba ta so, domin abin da ta manta shi ne wannan abin da nake shi ne ɗaukaka na, kuma da wannan ɗaukakan ta ganni ta ce me tana so. Oke, yanzu ɗaukaka ta ta faɗi saboda wani abu da take so na rana ɗaya, to ba ta isa wallahi. Kamar ɗan kasuwa ne, sai matan shi ta ce a'a, jiya ka zauna a gida girkin wance ne, yau sai ka ce min za ka fita, to baka isa ba, ai ni ma mace ce kaman kowa. Oh, kai ya je kasuwa ya nemo. Bayan kila jiya abin da yasa bai fita ba wata lalura ce ko wani abu ne daban wanda ya taso, yau kuma ba wannan uzuri, saboda haka zai fita. A'a, to ba ta ƙaunar shi da kasuwancin shi. In ya talauce, uban wa zai kawo wani abu ya bashi ya ci? Ita za ta bashi? Ya kamata mu zama muna da tunani. Yau in ya miki, yau gobe ya miki, jibi ya miki, ke kaɗai yake mawa, za ki iya fahimtar cewa eh akwai matsala. Sai ci to mai gida, me yasa ni kaɗai kake mawa? Kaga wannan tsakanin kishiyoyi ne. Za a iya samun wata ta zage ni da wannan abin da kake yi. Wata nan tana iya jefa min magana, ta ce min ni ba kowa ba ne, abin da ni ne sai a girki na za a yi kaza, za a yi kaza. Ya kamata ka dinga duba kana balancing mai gida, kar a gane, kar ka sa a zage ni, kuma na san ba za ka so a zage ni ba. Cikin hikima sai a gyara matsalar. Amma za ka yi nazari, za ka yi nisa, za ka duba abu, za ka yi kaza, ta ce ba haka ba, akan abin da shine ɗaukakan ka, wannan ba zai yi. Saboda ba a raba soyayya, ba a daidaita shi, dole a raba kwana, a raba ciyarwa, a raba bukatun yau da kullum, amma soyayya baya rabuwa kamar yadda addini ya tabbatar. Shi yasa Allah ya ce walan tastati'u, har abada ba ku da iko an ta'dilu bainan nisa, ku ce za ku daidaita tsakanin mataye, ku yi musu adalci akan soyayya, ba zai yiwu ba. Walau harastum, ko kun kwadaito akan ku daidaita soyayya, ba zai yiwu ba. Amma Allah ya ce fala tamilu kullal mai, sai dai ku karkata ga wata ku bar wata gaba ɗaya, fatadharuha kal mu'allaka, kuma da ita kaman wata mene mu'allaka, kaman wata ragaya. Allah ya ce kakku yi wannan. Kenan soyayya ba zai rabu ba, biyan buƙata ba zai rabu ba, amma ciyarwa, raba kwana, bukatu ne da kullum duk za a iya daidaita shi, amma banda soyayya, banda biyan buƙata, wannan ba zai iya rabuwa ba. So da yana da alaka ne da yanayin kowace irin mace, yana da alaka ne da yanayin zamantakewar miji da wane mata. Kowa na da irinsa. Akwai wanda yanayinta ba irin na waccan ba ne, akwai wanda ma ita take neman ka, amma wata sai ka neme ta. Ka kowa kala kala ne. Akwai wanda ita ba ta da far'a, ba ta da kaza, haka na ake zaune da ita. Wata ko tana da far'a da kaza. Akwai wanda ita shiganta shiga ne wanda dole haka za a yi ta kuri ne ta, in ma za ka je gare ta haka za ka je. Ita ko wannan tun daga shiganta ta riga ta samu wuri a ina, a zuciyarka, to ya ka iya. Haka Allah ta'ala ke tsarinsa. Saboda mata ku yi haƙuri da maganin kishi, ku bi tsarin da Allah ya ce. Shi ma kanshi auren ai ibada ne. In kuka yi haƙuri da kishi, Ubangiji ta'ala zai sama muku abin da ba ku yi tsammani ba. Tunda shi yadda ai aure fiye da ɗaya, ku bari abauta ma Allah ai abin da Allah ta'ala ya ce. Miji ya samu nashi ladan, kuma me ku samu irin naku, ku samu da yan uwantaka, ku rungumi juna, ku cire ma kanku suna kishiyoyi, ku ce sunan ku ƴan uwa, sai Allah ta'ala ya tashe ku a ƴan uwa. Innamal mu'minuna me ikhwa fa aslihu me baina akhawaykum. Allah ta'ala muke roƙo ya samu dace. Abinda muke daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana.
Assalamu alaikum, magana kamar wato ba ma a ƙara fahimtar haka ba.
Eh. Eh.
Game da magana kawai.
Eh.
Dole ɗan makale a ɗan tashi makarantar da sun kwafo.
Eh.
Mala ya ce ba za ka gane cewa ku yi haƙuri ba a ƙaro wasu, sai in ka je makarantar mata kaga suna tasowa, ka gansu fululu, sai ka tausaya musu, ka ce yanzu wannan yaushe za su yi aure? Ku bari dan Allah a dinga rarragowa, sun yi yawa. Ke kanki a gidanku kannanki nawa? Wata ba yanzu ita kaɗai ta yi aure, gidansu akwai kannanta guda shida. Kin ce kar a miki kishiya, to ke ma mi miki addu'a kannanki su ma su zauna ka aure su? Ba za ki so ba, ba za ki so ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.